Closer. To masu kallonmu da sauraronmu, ga ainihin ƙarshen shirin da muka gabatar akan yadda sarki yake sallar tarawi a gidan sarkin Kano. Kuma daga nan za mu ɗora dangane da abin da ya shafi ziyara da yake kaiwa ta gaisuwar, wato ban girma zan ce, ga ainihin mai babban ɗaki da yadda ake yin ta. Ma Nasiru, sai a ɗora.
To ita wannan gaisuwar, wato abin da za ka lura shine, ai da azumi kowa yana yin barka da shan ruwa. 'Yan uwa su ne wa 'yan uwa, 'ya'ya su ne wa iyaye, talakawa su ne wa sarakunan gari. Haka tsari yake. Kuma an raba azumi ne dama gida uku: 10 ta farko, 10 ta wuya, 10 ta ɗokin sallah.
Kamar yadda yara suke faɗa.
Ta farkon ta marmari ake kiranta ko?
Haka.
10 ta marmari, 10 ta wuya, 10 ta. To ta marmarin duk abubuwa ake, mutane ibadu da wane ne da waye. To amma da mu'amalar zumunci da nishaɗi, irin gaisuwar wannan a barka da shan ruwa da su tashe da waye, duk daga 10 ga wata suke farawa. To shi sarki ba zai karɓi barka da shan ruwan kowa ba sai ya je wa tasa mahaifiyar. Shi yasa yake zuwa 9 ga wata.
Kafin ƙa'ida ta 10 da shauran talakawansa suke yi.
Kafin a fara zuwa Eh.
Haka.
Idan ya je wannan gaisuwar ran 9 ga wata, to 10 ga wata shi kuma sai ya fara karɓar gaisuwa daga gida. Daga nan har ƙarshen azumi. Idan aka ci wata goman ma, sai kuma ya fara fitowa fada a waje, nan ma ana zuwa yi masa barka da shan ruwa. Mutanen gari ke a goman ƙarshe. Da shi ma fadancin daren tun daga 10 farkon ne. To abin da ake faɗi shine daga 10 ga wata mutane, 'yan uwa, dangi, abokan arziki, kowa, mata da maza, musamman mata ma za su fara. To kafin su zo, ya je ran 9 yawa mahaifiyarsa.
Haka ne.
Saboda in ya bari ya sai kaga waye koya a wajen wani.
Haka ne, abin tambaya ne. To menene tsarin? Yakan tattaka a ƙasa ne ya je gidan mahaifiyar tasa koya abin yake yauwa?
Idan aka yi sallar ashan, kamar yadda tunda mun yi bayani akan sallar ashan a nan sauran ɗaya nan gurin da aka yi sallar ashan, ai nan zai hau doki.
To a nan za a hau doki.
Zai iya hawa da ƙofar rumfar ƙasa, amma da nan ne wasu nan aka fi hawa. Saboda haka sai ya hau doki saboda ƙuncin lokaci.
Tunda za a dawo tafsiri.
Yawwa, ya je babban ɗaki nan Gwangwazo, yawa mahaifiyarsa barka da shan ruwa, taimar addu'a, ya dawo. Sai ya dawo sannan ake zauna a tafsirin.
Haka ne. To a nan kafin ka ɗora, wannan baka ganin zai zama darasi ga shauran talakawansa cewa ga sarki ya ɗunguma ya tafi ya je gaisuwa ga mahaifiya?
A cikin dare ana haska fitilu.
Haka.
Ƙwarai kuwa. Wai tabbatar abin da aka ce da muhimmanci.
A cikin dare.
Ana haska cocilan.
Haka ne. A je a gaisuwa a dawo.
Ƙwarai kuwa.
To.
Kuma salin alin ba wani abin nan, ba ma za a sani ba. Dan kasancewar ana yin ta lami ba da kiɗe-kiɗe ba, shi ya sa mutane ba su san ma ana zuwa ba.
Ban san ana yi ba. Haka ne. Haka ne. Ban sani ba, tun da shi in ya je gaban mai babban ɗaki kuma ya zama shi ne ƙarami. Akwai ɗan wani abin ciye-ciye irin na sarauta kamar su nakiya da alkaki da misali a iya cewa ita mai babban ɗaki ta tanada saboda zuwan sarki?
Ya danganta da ita, ya danganta da shi, ya danganta da lafiyarsa, ya danganta da yanayi. Babu abin da ba yiwuwa.
Haka ne. Bayan da baya yiwuwa. Haka ne.
A yi mutum da mutum kake zance.
Haka ne. Idan ya dawo daga gaisuwan nan, yana wucewa gida ne ya canja shiga ya fito ko kuwa zama yake yi?
Ba lallai ba ne, ya danganta da wadatar lokacin.
To, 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 to. Haka ne.
Ka san akwai sanda dare ya fi rana tsawo. Akwai sanda rana ta fi dare tsawo. Ya danganta da a wane yanayi Ramalanan ta faɗo.
Yadda aka samu kai. Haka ne.
Ya faɗo.
Haka ne. Abin da muka manta ba mu tambaya ba a baya can, da shi majabaƙi da mai tafsiri sukan zo su yi gaisuwa ga sarki kan a fara karatu ko kuwa kawai farawa ake yi?
Na'am. A za a yi gaisuwa.
Za a yi gaisuwa. To, sauran hakimai fa?
Duk wanda ya zo, ya danganta da lokacin da ka zo.
An fara tafsiri shi kenan.
An fara karatu.
Ba jira.
Ba jira.
Haka ne. To madalla malam, muna godiya ƙwarai ƙwarai da gaske. Masu kallo da saurare, a madadin Bakanuwa Rediyo muna godiya ga Malam Nasiru Wada Khalil. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.